Shugaban ƙasar Iran ya ƙara gargaɗi da kakkausar murya ga shugaban ƙasar Amerika. Za mu yi wa Amerika lahanin da ba zai gyaru ba idan har ta kuskura ta kai mana hari, a cewar shugaban ƙasar Iran, Ayatollahi Khamenei. Iran za ta mai da mummunan martani idan har Amerika ta kuskura ta ɗauki matakin soji kan ƙasa. Cikin wani jawabi da jagoran ƙasar ya gabatarwa da al'ummar ƙasar ta Iran, wanda aka kuma yaɗa shi a gidan talabijin na ƙasar, Ayatollahi ya ce Iran ba za ta lamunci hari daga Amerika ba. Idan har Amerika ta yi amfani da ƙarfin soji, to za ta fuskanci lahanin da ba zai gyaru ba, a cewar Ayatollahi. Mutane masu hikima waɗanda suka san Iran da kuma tarihinta sun san ba a taɓa yi wa ƙasar Iran barazana, domin Iraniyawa ba mutane ne da suke saurin miƙa wuya ba, a cewar shugaban ƙasar tasu. Don haka ya ce za su saka ƙafar wando ɗaya da Amerika muddin ta yi kuskure ta ce za ta kai wa ƙasar Iran ɗin hari. Duk wani musulmi da ya ci karo da wannan bidiyon ya rubuta Allahu Akbar, kuma a ci gaba da taya ƙasar Iran addu'a Allah ya ɗora su akan Isra'ila da Amerika, Allah ya karya kafircinsu.
Iran mun bambanta da ita, mu da muke kan al'aqidatu salafiyya mun sha bamban da su ta fuskar aƙida, amma ko mun ƙin Allahnka da ƙin gaskiyarka, a duniyar da ake ciki a yau sun zama gata wa musulunci kuma sun zama gata wa musulmi. To mu maganar musulunci muke, ba maganar aƙida ko mazahabanci ko ƙungiyanci ba. Don haka waɗannan kalmomin nawa, mutumin da aka cika mai ƙwaƙwalwarsa da hargitsin siyasar duniya da maganar ƙungiyanci da mazahabanci da ɗa'ifiyanci ba zai taɓa fahimtar ta ba, domin shi an suranta mai wani abu ne a ransa daban saɓanin musulunci. Da haka shi ɗa'ifiya da ɓangaranci shi ne abin da yake karewa. Duk lokacin da ka zo kana magana akan alwa.
To jama'a, ku zo ku ji abun kunya da jam'iyyar APC ce. Wai jam'iyyar APC ita ce take kira ga gwamna Zulum, wai gwamnan jihar Borno, da ya fito ya tabbatar da cewa ya ba wa jam'iyyar APC ne haƙuri ko kuma ma Ganduje ne haƙuri. Wai in ba haka ba jam'iyya ko za ta ɗauki mataki a kansa ne ko menene? Wai har jam'iyyar APC ce tana da bakin wannan maganar. Mu ba dan ma mutane guda biyu a halin yanzu wanda ma bai kamata mu ambace sunansu zuwa yanzu ba. Da babu bambanci mu kira jam'iyyar APC da 'yar kidnapping. Bayi da wannan bambancin kwata-kwata. Wai ya har wata jam'iyyar APC wata tsiya ce wanda har al'umma za su zo suna wani maganan cewa wai gwamna Zulum ya fito ya ba da haƙuri. To ko gwamnan jihar Borno ya fito ya ce zai ba da haƙuri, na rantse da zatin Allah sai mun hana shi. Sai mun hana shi. Saboda jihar Borno ba ta malalata ba ne, jihar Borno ba ta matsorata ba ne, jihar Borno jiha ce ta addini kuma jiha ce wacce bata san tsoro ba. Ba wanda zai fito ya ba wa jam'iyyar APC haƙuri, babu shi. Kuma ba mu kalla wanda aka tsuguna aka haife shi a jihar Borno matsoraci wanda zai fito ya ba jam'iyyar APC haƙuri ba. In za ku tattara tarkacen ku, ku je can abun ku, ku dai jam'iyyar ku alƙunuti ne na al'umma da hawa Arafa da aka yi al'umma, wannan ne ya kama ku. Kun tsaya kuna ta rikici a tsakaninku. Babu yadda za a ce ku taru kuna zaluncan al'umma, kuna cutan al'umma, Allah ya bar ku ai. Babu wannan zancen ai. Amma maganar gwamna Zulum ya fito ya ba ku haƙuri, babu wannan zancen. Allah subhanahu wataala ya samu dace.